Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon ƙafa, musamman bayanai da suke kai kawo a daidai wannan lokaci da ba a murza wasanni. Ka sani an tafi hutun wasannin ƙasashe, amma mu kam babu hutu a lissafinmu saboda yanda bayanan ba sa hutu. Hakan ma ba ma hutu domin ganin cewa mun kama ka cikakkun bayanai dangane da abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa. Muna ɗauke da bayanai a daidai wannan lokaci daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da sun shiga lissafin yanda za a yi su inganta tokansu domin shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa, musamman ɓangaren tsira ƙwallo a raga da kuma jerin 'yan wasa da suke lissafin za su sallama domin shirya tunkaran kakan wasan ta hanyar da ya dace a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Za mu dubi bayanai daga ɓangaren jerin 'yan wasan wanda mun fara kawo waɗannan bayanai a faifan bidiyon da ya gabata na sabbin 'yan wasa da za su shigo, musamman 'yan wasan gaba. Kazalika an fidda jadawalin 'yan wasa wanda ake ganin suna iya barin ƙungiyar ta Manchester United, wanda har da jerin 'yan wasa guda biyu matasa a cikin sassanin United din wanda ake ganin kamar makomar ƙungiyar yana tare da waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu a daidai wannan lokaci. Duka za mu dubi waɗannan bayanai a cikin sassanin Manchester United ɗaya bayan ɗaya kafin mu tsallake ƙungiyar. A cikin sansanin City, dole mu dangana wannan ɓangaren su ba, saboda akwai bayanai da suka ƙara warware zare da aba dangane da ƙalubalen da City take fuskanta na maganan wannan dokoki 115 da aka bayyana cewa ƙungiyar ta karya na wato gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan yanzu bayanan suna ƙara fitowa ne ana tafiya dangane da dako da ake na hukunci daga bakin mahukunta kan waɗannan dokoki. Bayan an kammala shari'a a kotu, ana jiran alƙalan su gama nazari akan abun su kuma fidda bayani a hukumance dangane da shin menene dokan da aka ɗauka kan ƙungiyar ta Manchester City in har ta karya waɗannan dokoki, kuma su ba da bayani cewa ƙungiyar bata karya waɗannan dokoki ba, ga dalilin da yasa ake ganin bata karya su ba ko shakka babu. Za mu dubi waɗannan bayanai a cikin sansanin City insha Allah. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ma akwai bayani. Dan a cikin sansanin Arsenal magana kawai ake ta maganar sabunta kontragin jerin 'yan wasa. Akwai bayanai kan kontragin Bukayo Saka, bayanai har kan kontragin ɗan wasa Gabriel na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin gaba kiɗa. Duka dai za mu dube su ɗaya bayan ɗaya a daidai wannan lokaci domin ganin cewa mun warware maka bayanan ɗaya bayan ɗaya, mun tabbatar maka da halin da ake ciki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ko shakka babu. Kazalika a cikin sansanin Liverpool, wanda ana ganin kamar ta tsere ne yanzu da kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, an fara ɗora alaman tambaya yanzu kan jerin 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta Liverpool. Ana kuma ganin cewa kamar Muhammad Salah ya taka rawan da ya kamata a ce an ɗaga masa kafa a daidai wannan lokaci. Mun daɗe muna faɗa muka sun fara isowa kuma sun fara ganin abubuwan ta yadda muke kallon su ne tuntuni a daidai wannan gabar. Ka bari mu je Liverpool, za mu warware waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya insha Allah a cikin wannan faifan bidiyo da yardan Allah. Daga nan ko za mu tsallake sansanin Liverpool sai mu dangana birnin Madrid a daidai wannan lokaci da kuma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. A birnin Madrid din muna ɗauke da bayanai makomar ɗan wasa Luka Modric a cikin sansanin ƙungiya. Ka san muhimmancin sa ba sai an gaya maka ba. Kalaman ɗan wasa Kylian Mbappe a cikin sansanin ƙungiyar har ma da wasu rahotanni kan raunukan wasu 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. A sansanin Barcelona za mu faro ne daga kalaman matashin ɗan wasa Lamine Yamal kan ƙungiyar ta Barcelona da kuma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ya ba da ba'asi kan fafutukar Barcelona, ya kuma ba da martani wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Za mu haɗa bayanan guri guda duka mu dube su insha Allah a cikin wannan faifan bidiyo, har ma da maganar raunukan 'yan wasa su ma a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Dan ka sani akwai jerin 'yan wasan su wanda aka bayyana cewa sun samu rauni suna ɗakin jinya, har ma sun rasa wato hutun wasannin ƙasashe da aka tafi murza wasanni wa jerin ƙungiyar ƙasashen su, musamman ɗan wasa Inigo Martinez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Ka kasance tare da ni kawai ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tsinduma domin ganin cewa mun warware waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Amma kafin mu je ko ina, godiya ne na musamman zan yi wa Alhaji Usaini na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ke Kaduna. Kwarai da gaske mun haɗu, sako ya bani na musamman in kai mahaifiyata. Sako ne na musamman wanda ni kaina da na gani yadda ka san in koma cikin kasuwan jin ƙara yi masa godiya hakan ji. Saboda tura ni ya tabbas da shi da sakatariyarsa muka je na karɓi wannan sako. Sakatariya, muna godiya ƙwarai da gaske da wahala da muka baki sako. Kasuwan a cunkushe take gabas da yamma kudu da arewa, ina gama sai a hankali. Amma dole ne in mika wannan saƙon godiya na musamman. Abin da yake burge ni idan an bani saƙon kai mahaifiyata shine kawai ina tuna lokacin da ta ba da gagarumar guduma domin ganin cewa an buɗe wannan shafin. A farko mun fara waɗannan bayanan amma babu da kayan aiki. Ka san duk bayanan da zaka yi, duk abin da zaka kawo, an baka da kayan aiki yan salallan nan baka da su akwai matsala. Billahi lazi. Amma ita ne ta yi wannan yunkuri Na ga maka ta dunkule, ta miƙo dunkuli mai kauri, aka buɗe wannan shafin, ta ce a duk abin da zai yi kawai domin ganin cewar na kai ga abin da nake so in kai ma, na cimma abin da nake so in cimma. To shi yasa duk wani sako idan dai har nata ne, in dai na ɗauka na kai mata, ina kai mata ne da wani ƙwarin gwiwa da kuma wani gamsuwa da nake domin ganin cewa na bata wannan, in ce mata daga wurin da abin da ya fito. Billahi lazi, ina godiya 100% Alhaji Usaini na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kuma insha Allah saƙon ka har wajen ta zai kai, ni da kaina zan kai mata kuma in ga mata tabbas ga wanda ya ba da wannan sako, ko shakka babu. Kamar yadda ne Muhammad Nasir na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid shi ma, kamar yadda ne Ali Yaro na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, duka in Allah da saƙon ka zai kai inda kake so kai. Kuma muna godiya 100% Alhaji Usaini na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Allah ya ƙaro kasuwa, Allah ya ƙaro arziki, shine adda na za mu ma a wannan mataki albarkacin wannan wata mai alfarma, yawa wata na Ramadana da muke ciki. A ci gaba da salloli, kun ga yanzu ba wasanni, a ci gaba da addu'o'i, a ci gaba da zuwa tafsiri, a ci gaba da karatun Qur'ani, yana da matuƙar amfani. Zaka ci gagarumar riba a ƙarshe kuma kai kaɗanka wani ku da gaske yanda ka dage nan haka ayyukan kan Allah da Allah zai karɓe su kuma ka ci riba a ƙarshe. A ci gaba da riƙe wuta, yana da matuƙar muhimmanci. Mu ajiye waɗannan bayanai a wannan matakin, mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ku bar ni mu gana da mutane na su Gambo Umar, su manya a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Eh, akwai manya a manyan na ga maka. To a daidai wannan lokaci bayanan da suke fitowa dangane da makomar jerin 'yan wasa ne, don rahotannin sun tabbatar da cewa kamar yadda muka kawo bayani a faifan bidiyon da ya gabata, akwai jerin 'yan wasan gaba da suke cikin lissafin mai horaswa Ruben Amorim a cikin sansanin Manchester United. Amma a daidai lokacin da nake ƙara nazari kan wannan toga, dan dama mun yi bayani kan Hugo Ekitike na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Etienne Frankfurt, mun yi bayani kan Victor Osimhen, Victor Gyökeres, yanzu ga Liam Delap shi ma ya shiga cikin lissafin kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Manchester United. Nace amma ku tsaya, wai mai horaswa Erik ten Hag mutum nawa ya saya a cikin sansanin Manchester United? Na bincika na ga mutane da ya saya da aro da ya karɓa da jerin 'yan wasa duka wanda da hannun sai kawo su Manchester United, ana maganar mutane 22 ne shi kaɗai ya kawo cikin sansanin wannan ƙungiya. Na ce to ya sayi mutum 22 a shekara 3 da suka gabata, amma a cikin wannan mutum 22 kayan aikin ba su kai wa mai horaswa Ruben Amorim yayi abin da yake so a cikin sansanin Manchester United ba kenan. Na ce abin akwai alaman tambaya akai ƙwarai da gaske, ba wai akan shi mai horaswa Ruben Amorim ba, akan ƙungiyar ne gabaki ɗaya. Ka gane suna ce fa nan ne ba su san ma me suke so su yi ba tun a farin farko. Babu alƙibla, ba wani salo da Erik ten Hag yake so amfani da shi, ba wani dabaran wasa da yake so amfani da shi a cikin sansanin Manchester United. Ko lokacin da aka sayi Mazraoui akwai masu ƙorafi na cewar bai kai ya taka rawar gani wa Manchester United ba, baya buga gurbinsa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta bayan, baya ma iya cire Achraf Hakimi a tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Morocco. Matthijs de Ligt shi ma an ce kuɗi ne kawai ake ta wato almundahanan su daga Ajax zuwa Juventus, daga Juventus zuwa Bayern Munich, daga Bayern Munich yanzu ya dangana Manchester United. Wanda ina maka maganar kasuwan da ta gabata ne, Joshua Zirkzee Erik ten Hag ya saye shi ne ba dan wasan da yake zira ƙwallo ba. Ko Rasmus Højlund din da ya kawo su biyu kusan fan miliyan 100 ake magana da ɗori, amma dukansu ba ɗan ƙwallo guda ɗaya da zaka iya gani kai magana cewa zai iya zira maka ƙwallo 20 a kakan wasa ɗaya. To yanzu suna maganar Hugo Ekitike. Hugo Ekitike shi ma matashin ɗan wasa ne wanda ƙwarai da gaske a wannan kakan yana jan zaransa a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Kwarai ku da gaske, amma shi ma idan sun kawo shi sai sun jira domin ganin cewa ya inganta kansa, ya kai kansa ga matakin da suke so ya zama ɗan wasa wanda zai zama idan zare ya zira musu wannan ƙwallo 20 30 da suke buƙata a kakan wasa guda ɗaya. To shine inda alaman tambaya yake. Tana ga yayi barna da kuɗi sama da fan miliyan 600. Yanzu Manyu ba ta da kuɗi ta kuma taɓa ƙasa. Amma kamar yadda nake faɗa a kwanakin baya bayan nan, kamar yadda wato manya tura mu wani bayani a shafin TikTok kan mai horo Ruben Amorim, na bibi wannan bayani na ce to shi ya zo kamar a daidai lokacin da ya dace da shi ne. Don lokacin da ya je Sporting Lisbon na ga maka yaki akai tsakanin magoya baya da 'yan wasan ƙungiyar. Suka je ma sansanin atisaye suka kori 'yan wasan ƙungiyar gabaki ɗaya, aka yi kashe, aka yi doki-doki, na gaya maka aka yi kura. Amma mai horaswan ya zo bayan Bruno Fernandes ya bar ƙungiyar, ya saita kan ƙungiyar, ya gyaro ta, kuma ya fito da matasan 'yan wasa da karamar tawagar, ya karɓi aron wasu, ya kuma kawo wasu 'yan wasa akan yarjejeniya da dindindin matasa wanda suka taimaka ƙungiyar ta kai inda take a halin yanzu, ya kuma tafi bar ƙungiyar, gashi yanzu ya tsinci kansa a cikin sansanin Manchester United. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa United tana sa ran cefanar da jerin 'yan wasanta, sallamar da su daga cikin tawagar, 'yan wasa irin su Henrique Carlos Casemiro, ɗan wasa Christian Eriksen.
Duka a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Manchester United, da kuma ɗan wasa Victor Lindelof a cikin sansanin ƙungiyar. Kobbie Mainoo, wasu bayanai suke har da Alejandro Garnacho zai taimaka ƙungiyar ya samu wasu kuɗaɗen shiga domin ganin cewa ta ce fanan da take buƙata. Ga kuma Marcus Rashford shi da Anthony, wanda su ma an bayyana jerin sunayensu a daidai wannan lokaci domin ganin cewa sun shigo cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United sun samu abin da suke buƙata, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Amma da na duba 'yan wasan, nake maganan kuɗaɗen shiga, na ce to mu kalle su mana, wane ne da wane ne ma za su kawo kuɗin tukuna. Casemiro wane ne zai sayi shi fan miliyan 20 yanzu? Maganar gaskiya. Victor Lindelof ba zai sayi shi haka? Maganar gaskiya. To shine Victor Lindelof ba zai sayi shi fan miliyan 10? Alaman tabbayar duk tana nan a waɗannan wuraren. Kobbie Mainoo da shi da Garnacho shine waɗanda za su iya kawo kuɗi kai tsaye cikin togar Manchester United. Kasan su kuɗin su za a mai da su ne ma kasuwa a kashe su gabaki ɗaya, idan ko nawa suka samu suna iya kar wannan kuɗin duka. Anthony da Marcus Rashford. Rashford shi ma cefanar da shi yanzu rawar da yake taka Aston Villa ribar Manchester United ne. Dan idan har suka kai ga gaci na cefanar da shi ko da wa Aston Villa ne, akalla ko fan miliyan 40 ne, Amorim yana iya tattalin wannan kuɗin yayi amfani da su domin ganin cewa ya kama matasan 'yan wasa cikin sansanin Manchester United din sun taimaka sun farfaɗo da ƙungiyar a wannan kakanci a kakan wasa mai zuwa da kuma shekaru masu zuwa. Don kasan a bayanin sa Jim Ratcliffe a kwanakin baya bayan nan ya bayyana cewa abin da suka tasa a gaba shine suna lissafin Ruben Amorim ya lashe gasar cin kofin Premier nan da shekara ta 2028. Amma ya ce idan 2028 ɗin ta zo, damuwarsu ba wai su zauna su ga sun ci kofin ba ne ko kuma a'a, ya ce abin da za su fara duba shine wani irin ci gaba suka samu daga yanzu zuwa shekara ta 2028. Allah kai mu wannan lokacin mu ga mai horaswa Ruben Amorim zai a cikin sansanin Manchester United, amma yana da matuƙar muhimmanci a bashi wannan lokacin ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya. A wannan kaka ina ga babbar ribar da Manchester United za ta yi addu'an ta ci shine ta lashe gasar cin kofin Europa. In har ta samu nasarar girgiza wannan kofi, na ga maka duk wannan hayanin da ake na maganan kuɗi za a samu sauyi a cikin sa. Tikitin gasar cin kofin zakaru kadai zai kame horaswa Ruben Amorim sauƙi ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ya samu dukkan kuɗin da yake buƙata domin ganin cewa ya ka 'yan wasa, kuma a haɗa akai ya samu ya ce bana da ɗaya daga cikin Garnacho ko Kobbie Mainoo, ya haɗa da Marcus Rashford, magana ya riga da ya gane. Zai samu kuɗi, ana magana kusan fan miliyan 150 zuwa 200 wanda zai iya kashewa kan magana cefano 'yan wasa waɗanda za su shigo cikin sassanin wannan ƙungiya. Amma fa ya kamata su dage su sallamar da ɗaya daga cikin Joshua Zirkzee ko Rasmus Højlund, tun daga ɗan wasa wato Chido Obi Martin a ƙaramar tawagar Manyu, shi ma yana ƙoƙarin shiga tawagar farko, yana yunƙurin sa, yana samun damar sa, yana kuma taka rawa wanda tana gamsar da mai horaswa, shi yasa yake ci gaba da bashi wannan dama. Bari mu jira mu ga lamarin mai horaswa Ruben Amorim a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United yadda abin zai kasance a daidai wannan lokaci. Tun da gashi a cikin sansanin manyan har yanzu. Kwarai ku da gaske rahotanni suna ci gaba da safa da marwa kan ɓangaren mai tsaron raga a daidai wannan lokaci. Don bayanan sun ce Ruben Amorim yana so ya gina tawaga ne wanda take da ainihi da kuma asali, kuma yana ganin tabbas ɓangaren mai tsaron raga ɓangare ne mai matuƙar tasiri a wannan abu da yake so yi. Mai tsaron raga Andre Onana an bayyana cewa mahukunta a Manchester United mai horoso kowa yana son sa, amma suna ganin sa ne a matsayin dan wasa wanda Erik ten Hag ya cefano shi, kuma Ruben Amorim yana buƙatar sabon mai tsaron raga saboda yana da alamomin tambaya kan wato mai tsaron ragan, saboda yana ganin ƙwarin gwiwar mai tsaron ragan bata kai ga matakin da yake so ba. Yana ganin Onana yana ɗaya daga cikin matsalolin Manchester United, kamar yadda wasu rahotanni daga wata majiya wadda take da kusanci da ƙungiyar ta Manchester United ta bayyana. Kaga bayani na fara fitowa na cewar Onana yana ɗaya daga cikin matsalolin Manchester United a daidai wannan lokaci. In dai har suna buƙatar ci gaba, ya kamata su sallamar da shi gaskiya, su kawo wani sabon mai tsaron raga, dan Onana babu inda zai kashi sai ga halaka, musamman idan kai la'akari ga irin rawar da ya taka a kwanakin baya bayan nan. Duk da cewar a yanzu bayan karawansu da suka yi da wanda suka taka rawar gani, karawa da Arsenal, wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, ga kuma karawansu da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, ba za ka iya cewa ga laifi guda ɗaya da Andre Onana ba. Amma lokacin da ake kasa su ba, Onana shine mai ajiye ƙwallo a zira manyu, Onana shine mai yin kuskure a ba da kyautan ƙwallo a zira manyu. Kana yana da ƙwarin gwiwa ne fiye da yadda ake tsammani, yana ganin zai iya komi saboda yana ganin ya kai wannan matakin. Amma maganin gaskiya, ya kamata su shiga nazari a kasuwar musanyar ɗan wasa, su kawo wani sabon mai tsaron raga a cikin sassanin wannan ƙungiya gaskiya. Ba zan ji mamaki ba in Amorim ya dage ya ga sauyi mai tsaron raga a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa, amma zai wuya. Zai wuya. Yana da manyan matsaloli da suka fi wannan. Kwarai ku da gaske tsakiyar fili ɗan wasan gaban nan yana da aiki tukuru a wannan wurin da zai sauya abubuwa da yawa gaskiya.
Amad Diallo zai dawo ƙwarai da gaske kan wasa mai zuwa, amma an ka ɗora rayuwarka akan Alejandro Garnacho, na ga maka zaka mutu. Da safe mako zaka mutu kafin rana ta fito. Wallahi tallahi zaka faɗi ka mutu da ranka. Su Gambo Umar sun sani ai da shi da su manya su sarkin yaƙin Manchester United da yake cewa ya kashi Liberty yanzu kana Kano kana cewa an kaka Liberty a Kaduna, saboda Allah da kuɗin mota ka zo in ka zo shikenan, wannan duk sauran mai sauƙi ne. Ni ina Maharazu na Manchester United su Mahmud Garba shugaban magoya ba Manchester United ma ya batan dabo ga baki da aibi. Yawa ka ga Buhari Lawan ina kallon sa kuma zan yi maganin sa. Mu ajiye waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United, tunda mun riga mun dubi bayanan gabas, yamma, kudu da arewa, mu kuma dangana ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ta Chelsea, amma raba kafa za mu yi a cikin sansanin wato ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United din a daidai wannan lokaci. Ka san me bayanan da suke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon ta Chelsea? Bayanan sun ce wai Chelsea tana shirye ne domin ganin cewa ta biya kuɗi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United domin ɗan wasa Jadon Sancho ya koma inda ya fito. Ba sa san sa. Suna lissafin biyan kuɗi ne wa Manyu saboda su yanke wannan yarjejeniya na cewa za su ɗauki Jadon Sancho akan contracting dindindin. Su abin da suke buƙata kenan. Manyu kuma ta dage lallai ba ta son Jadon Sancho ya dawo. To wannan wani irin ɗan ƙwallo ne tsakani da Allah. Ni dai aka fara irin wannan muhawaran a kaina, zan ɗauki jakata in koma can inda na yi ƙoƙari ake tunanin jan wuya ne, in koma can in ci gaba da taka musu rawa. Amma matsalar shine igiyar kontragi tana wuyansa, kuma Chelsea ta saka kanta a mataki mawuyaci a halin yanzu. Idan United ta samu ta ce farar da Jadon Sancho, shi ma zai taimaka mata, musamman idan aka zo ga matakin shigo da sabbin 'yan wasa. Dan yanzu duk wani fam yana da matuƙar muhimmanci wa Manchester United. Ko da bata sayi wani da wannan kuɗin ba, in ta mai da kuɗin cikin ƙungiyar zai taimaka ƙungiyar ta ci gaba da wannan tatata da take a ƙoƙarin tashi domin ganin cewa ta fara tafiya akan kafafuwanta. Saboda ka sani Sir Jim Ratcliffe ya ce da ba duk ma sun fara yunkurin shawo kan matsalolin ba, da yanzu ana maganar ƙungiyar ta Manchester United ƙarshen wannan shekara za ta kasance ba ta da kofan ɗaya, ba ta da ko sisi, sai dai ai maganar kulle ƙungiyar, a sallam 'yan wasa, a kuma maganar cewar babu manyu kuma duk kenan. Kaga su manya sai su nemi ƙungiya kenan, yanda ya saka manyan ƙungiyoyin nan a gaba su Barcelona da su Madrid ba su tsira a hannunsa ba. Yawwa, sai ka nemi ƙungiya, an amarya ta jaka kuma ka tafi Arsenal, shikenan magana ya riga da ya kare. Amma yanzu da jamu ba tafi ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci a wato sansanin ƙungiyar a halin yanzu, dan akwai bayanai nan ma. Yawwa, akwai bayani a cikin sansanin Arsenal kafin mu dangana sansanin City a daidai wannan gaba. Mun haɗa manyu da Arsenal ne saboda amarya yau kuma na uzuri sosai mako bayanin kenan. To a cikin sansanin Arsenal magana kawai ake ta maganar sabon ta kontragi gabas zai kudu da arewa. Dan ka san yanzu inda aka tafi hutun wasannin ƙasashen nan lokaci ne da za a dan washe kafa kamar a samu irin waɗannan bayanan. Wasu ƴan wasa su je sansanin jerin ƙungiyarsu na ƙasashe su yi surutu domin mu samu ƙarin bayanin halin da suke ciki akan jerin ƙungiyarsu na wato da suke murza leda a nahiyar Turai. To a sansanin Arsenal, Bukayo Saka ɗan wasa ne mai mahimmanci a cikin Arsenal kamar da ka sani. Dan tun rauninsa Arsenal gwagwarmaya kawai take yi, har yanzu bata samu nasarar zira kwalla da dama kamar da ta saba ba bayan rauninsa. Ga jerin yan wasa irin su Havertz, Jesus da suka tafi rauni, Martinelli ma tafi yanzu ya dawo. To yanzu bayanan sun tabbatar da cewa muhimmancin dan wasa Bukayo Saka ta kai matakin da Arsenal yanzu ta fara nazarin sabunta kontragin wannan dan wasa a daidai wannan lokaci. Tana ganin sabunta kontraginsa shine abin da za ta tasa a gaba a halin yanzu, abu ne kuma mai matuƙar muhimmanci a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal. An bayyana cewa ƙungiyar ta Arsenal babu sauri a cikin lamarin ta ko na minti guda, amma ana tunanin cewa nan ba da jima ba ƙungiyar za ta iya ƙoƙarinta domin ganin cewa ta sabunta kontragin Bukayo Saka kamar da bayanai suka tabbatar. Nace ya kamata dan kaga yanzu yadda Madrid ta fara muku kallon gefen idan nan, tana kallon William Saliba, to ɗauki ɗaiɗai za ta muku billahi ladi. Haka suke ɗauki ɗaiɗai suke mutane, haka suka dangana manyu shekarun baya suka ɗauki Cristiano Ronaldo, a haka ba su bar su ba, bayan wasu 'yan shekaru sun da sun ɗauki Javier Hernandez Chicharito. To ku lallaba ku dage. Yawa, inda suke kallon ku ido kada dai ya zama cewa kun rasa dukansu. Da tun da daɗewa Nuruddin na jihar Taraba mutanen ƙungiyar ta Arsenal yake cewa ya kamata ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta zo ta ɗauki Bukayo Saka. To gashi da yanzu maganar inganta contracts ake a sabunta shi. Ka san yanzu shine dan wasan da yafi kowane dan wasa ɗaukan albashi a cikin sassanin Arsenal. To ina ga suna lissafin ƙara masa albashin ne domin ya ci gaba da murzali da wannan ƙungiya. Amma kamar da na saba faɗa, kaga waɗannan manyan 'yan wasan Saliba da shi da ɗan wasa wato Bukayo Saka, wanda su ne kana iya cewa sun kera kowa a cikin sassanin Arsenal ɗin, idan har babu kofi a hannunsu to akwai damuwa. Kuma suna kallon 'yan uwansu suna lashe kofuna a jerin ƙungiyoyin da suke murza leda. A rado ka ji tsoron su, komai na iya faruwa, kuma ƙungiyoyi irin su Real Madrid suna da hatsari. Yanzu za su iya jurewa wa yaro tunani gaba ɗaya.
Kana ganin kana ɗaukan kuɗi a Arsenal, za su ƙara ma kuɗi, kuma za su ce maka ka zo ka ci kofi a banza a wofi. Kaga su Bellingham ɗin nan yanzu, Bellingham ya shige Real Madrid, menene abin da ya rige masa bai ci ba gabaki ɗaya duniyar ƙwallon kafa ma yanzu? Sai dai fara lissafin su gasar cin kofin duniya kawai. Dan kakan da ta gabata su La Liga, gasar zakaru tun ya riga ya lashe su Super Cup da nahiyar Turai, Intercontinental Cup ɗin nan duk ya ci, kuma yana sa ran zai lashe gasar cin kofin duniya na ƙungiya a ƙarshen wannan kakan. To shine lissafin duka dai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma Arsenal ta san da wannan, shi yasa take nazarin tattaunawa domin ta inganta kontragin Bukayo Saka nan ba da jima ba. To a gefe guda, dan wasan da a shekaru 2 da suka gabata kana iya cewar Arsenal ma ta ba da kyautansa ya fiye mata rufin asiri shine Gabriel Magalhaes. Ba zan manta ba, a kasuwan da ta gabata ma, a tattauna da muka da shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Barista Umar, lokacin da ya zo Kaduna, wannan bayani na cewar an ce fano Riccardo Calafiori, ƙarshen Gabriel ya zo a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. To bari ka ji abin da zai baka mamaki. Al Nassr tana kallon dan wasan a halin yanzu, tana nazari ne na ganin cewar ta yi yunkurin ɗaukarsa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, duk da cewa Arsenal ɗin ta tattauna maganar sabon kontragi da wannan ɗan wasa. Rahotannin sun ce tabbas ɗan wasan yana da sha'awar danganawa ƙasar Saudi Arabia a wani mataki a tarihinsa na Murzalida. Shi yasa Al Nassr ɗin take samun ƙarin gwiwa na cewar saboda tana yunkuri a kasuwar 'yan wasa mai zuwa za ta yi cefane, za ta inganta tawaga, za ta gyara abubuwa a cikin sassanin ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tana so ya zauna, amma kuma ta yin da ƙungiyar ta Al Nassr take shirin yi masa shine ban miliyan 20 a matsayin kuɗaɗen albashi, wanda wannan zai ninka albashinsa sau uku a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kamar da bayanai suka tabbatar. Dan rahotannin sun ce ɗan wasan tabbas yana da sha'awar danganawa ƙasar Saudi Arabia a wani mataki, amma yanzu hankalinsa ya fi karkata ne akan karkare kakar wasa ta bana da ƙungiyar ta Arsenal kafin ya shiga wani nazari kan wani abu ma gabaki ɗaya wanda ya shafi maganin kontragi a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Rahotannin sun ce Arsenal ko tayin fam miliyan 100 aka mata, ba za ma ta dubi lamarin ba. Ko tayin fam miliyan 100 ne zo kan teburinta, ba za ma ta dubi lamarin ba, balle ta fara lissafin sallamar da Gabriel a daidai wannan lokaci. Muna zaune da safe, ina ga a rediyo ne, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ce yanzu haka Gabriel ɗan ƙwallo ne wanda defender, wato ɗan wasan baya ne wanda yake buga ƙwallon fam miliyan 100. Ko tayin fam miliyan 100 ya ce in ƙungiyarsa ne ba zai mace fanar ba. To kaga bayanin ya fito kan kankan, kuma bani da wato ja'in ja akan wannan bayani ko na minti guda, tabbas haka zancen yake. Gabriel shekaru 2 da suka gabata kana iya cewa ma ya koma ƙasar Brazil ta fiye masa, saboda baya taɓuka wani abin kirki, ƙwallo wannan bai iya buga ba, amma ka kalle shi yanzu shine sarkin yaƙin Arsenal a ɓangaren tsaron bayani. Na Yusuf ne ma sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Azumi ne, an maka uzuri. Ni azumi ne saboda sun mutane suna nan kuwa, azumi ne, an muku uzuri. Baban Humar duk an muku uzuri, azumi ne sosai makwa. Amma dai a wannan mataki tabbas Gabriel ya cancanci wannan yabo na musamman da kuma tayi na musamman da ƙungiyar ta Arsenal take ganin ko an kama ba za ta karɓa ba kan wannan dan wasa nata na baya. To mu koma birnin Manchester, tunda mun karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Mu koma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, mu je muhawarar da ake ƙoƙarin fara tafka kan maganar waɗannan dokoki 115 da ƙungiyar ta Arsenal ta karya, ko in ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City afuwan ta karya a daidai wannan lokaci. Dan kasan dokoki ne ɗaya har guda 115. An riga an shiga kotu, an tafka muhawaran, alƙalai sun ji bayanai gabas da yamma, kudu da arewa, sun kuma buƙaci a ba su lokaci su sharhi kan waɗannan bayanan kafin su yanke hukunci dangane da wannan bayani na maganar dokoki 115 da City ta karya. To yanzu bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci an bayyana cewa ba za fa iya dakatar da ita daga murzalida a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila ba, ko an same ta na cewar tabbas ta karya waɗannan dokoki 115, ta kuma yi abubuwan da ba su dace ba a daidai wannan lokaci. Babu maganan wato danganawa gasa mai daraja ta biyu kamar da bayanan suka tabbatar. To rahotannin sun ce ana iya sakin waɗannan bayanan a daidai wannan lokaci ba tare da an bayyana asalin ainihin hukuncin da aka yanke kan wato dakatar da City ko kuma hukunta ta ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ba za a saka waɗannan bayanai ba gabaki ɗaya a cikin wannan rahoto da za a fidda kan wannan bayani gabaki ɗaya, saboda ana ganin wannan bayani in ya fito shafukan sada zumunta za su rikida, za a shiga tashin hankali, kuma za a ci gaba da yaƙi-yaƙi tare da mai da kalamai gabas da yamma, kudu da arewa dangane da wannan ƙungiya. Ana ganin watakila za a bi salon da hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai ta yi amfani da shi ne na ba da hukunci wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City kamar da ta yi a shekarun baya. Idan an kama City ta karya waɗannan dokoki, bayanan daga bakin wannan fitaccen masani akan wannan lamari sun bayyana cewa ƙungiyar za a zabtare mata maki ne a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma kuma Kamar yadda suka fidda bayani kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest da Everton a shekarun da suka gabata na cewar su ƙananan dokoki suka karya ma aka zabtare musu maki a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda dukkan mu mun sani wannan wato doka da Manchester City ta karya, dokoki da City ta karya 115 sun fi wanda Nottingham Forest da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton suka karya. Don haka ana tsammanin hukunci mai tsauri ne kan wannan lamari gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Ana ganin cewar babu alaka tsakanin gasa mai daraja ta biyu ta ƙasar Ingila da kuma gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, saboda ana ganin mahukunta da suke riƙe da gasar ajin Premier ba su ne suke da ikon yanke hukunce-hukunce a wannan karamar gasan ba. Don haka wannan ne zai hana a sa City lalle lalle ta dangana gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila kamar da bayanai suka tabbatar. Amma za a sabtare mata maki masu nauyi wanda ana ganin wannan makin yana iya kai ta ga ƙasan teburi, kuma wataƙila ba za ta iya tsira ba har sai ta dangana wannan gasa mai daraja ta biyu ta hanyar wato komawa da baya ta kuma faɗa wannan gasa mai daraja ta biyu kamar da bayanan suka nuna. Ka gane lissafin ai, tunda ba za a iya jefa su gasar kai tsaye ba, sai a zabtare musu maki wanda zai kai su ga matakin cewa lalle lalle ƙarshen kakan wasa sai sun faɗa, sai su zo su faɗa, shikenan kaga hukuncin su ya tabbata. Shine lissafin da ake a halin yanzu. Amma dai bari mu jira mu gani, ni ma ba zan ci komai ba tukuna, bari mu jira dokokin su fito da kansu, ko in ce hukuncin ya fito da kansa, sai mu ji menene abin da suka yanke, sai kuma mu dubi bayanai gabas yamma kudu da arewa mu ga menene gaskiyar lamarin gabaki ɗaya daidai wannan lokaci. Amma abu guda ɗaya da baka isa ka ce min ba haka ba shine ni na san City sun karya waɗannan dokokin, saboda a bayanan da suka fito daga ɗaya daga cikin fitattun wato mutane wanda suka iya harkar kwamfuta. Wannan wani yaro ne in ga maka wanda ya je ya samu daman da zai shiga, ya yi satan fage ne, ya shiga ɓangaren ƙungiyar ta Manchester City shafinta, ya ɗebo bayanan ya baza su a duniya na cewar ga irin dokokin da City ta karya na wato maganan kuɗaɗe domin ganin cewa ta saka kanta a mataki mai kyau tana cefano 'yan wasa. Ka gane ai, lokacin kuma lokaci ya riga da ya ƙure gaba ki ɗaya. Sun riga sun gama shiryo ta'asar, sun yi nisa a ta'asar, shi yasa yanzu babu ma abin da ya dame suke sayan 'yan ƙwallo ta hanyar da suke so. Me yasa har yanzu baka tambayi kanka me yasa Newcastle bata taɓa irin cefanen da City ta a shekarun da suka gabata ba? Ba sauyin doka aka samu ko dokokin sun yi tsauri ba ne, a lokacin City ta samu ƙofa ne kawai ta shiryo ta asanta. Kuma Newcastle tana sane da cewa idan har ta kuskura ta haka, ido yana kansu, za a ɗauki mataki, za kuma a binciki takardunsa da kyau, za kuma a gano cewa sun aikata haka. To shi wanda ya bankaɗo waɗannan bayanan yanzu haka yana gidan fursuna, yana zaman gidan yari saboda bankaɗo waɗannan bayanai dai a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester City. To sun bankaɗo waɗannan bayanai tabbas sun fito, amma kuma ku kuma ƙungiyar ta Manchester City ba a dakatar da ba, saboda su suna cewa bayanan ma tukuna ba an fito da su ta hanyar da ya dace ba ne. To kaga rikici ne gabas da yamma kudu da arewa a cikin ɓangarorin guda biyu a daidai wannan lokaci. Amma za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Bara mu dangana sansanin Liverpool mu ji bayanai kan gasar cin kofin Premier da yunkuri da ƙungiyar ta Manchester City take, ko in ce Liverpool din take na ganin ta inganta tawaga a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan matakin da ake a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, idan muka dubi tawagarta, ni da kaina na zo na same ku ne bayanin cewa ba a kyauta Muhammad Salah, ana ɗora masa nauyi da yawa akan kafaɗinsa, ana kaza ana kaza ana kaza a cikin sansanin City. Sai ga bayani wanda ya zo daidai da abin da na da ina faɗa. Bayani shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester ko ce Liverpool a wannan kakan yanzu haka da muke ciki, a wasanni 41 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta murza da suka gabata, jerin 'yan wasan da na gaba guda uku: Luis Diaz, ɗan wasa wato Darwin Nunez da shi da Diogo Jota, ƙwallo uku kacal suka zira. Jimilla a tsakaninsu ba wasa 41, ƙwallo uku a tsakanin waɗannan mutum uku. To amma kuma Salah an ka duba shi kaɗai, na ga lissafa duka ƙwallayen da su uku suka ci a wannan kakan da tallafin zira ƙwallo da suka bayar dukansu a wannan kakan, bai kai rabin ƙwallayen da Salah zira wa Liverpool ba. Kamar da tallafin zira ƙwallo shi da bayar, ƙwallaye kawai da ya zira a gasar ajin Premier ma dake da ƙwallo 25 ba su da wannan. Amma an ɗauki laifi gwagwarmayar da suka yi a gasar cin kofin Premier da gasar cin kofin Zakaru da gasar cin kofin Carabao, an ce duka laifin Muhammadu ne, tun da shi duk yayi wannan ƙoƙarin da kai su inda suke a halin yanzu. Ba a kyauta Muhammad Salah ba ko na minti guda, in har magana ta gaskiya za a yi, a kuma la'akari da irin waɗannan bayanai da suke fitowa a daidai wannan gabar. Saboda ta yaya za a yi tsakani da Allah, tsakani da Allah, ta yaya za a ce kai kaɗai kana da wannan gudumawa sama da 50 a kakan wasa guda wa ƙungiya, amma kuma a ce ɗan wasa waɗanda a wasa 41 su uku suke da ƙwallo uku, a ce kuma laifinka ne? In dai ba za a jinjina wa rawar da ka taka ba, to a manta da zance ka kawai gabaki ɗaya ma.
Yawa, a manta da kai kawai, a fita sha'anin ka, a ƙyale ka, ka ci gaba da duk abin da kake so kai, saboda ba za ka iya yi wa mutanen abin da suke so ba, za ka taɓa iya musu ba. Salah ƙoƙarin da ya a wannan kakan ya kai Liverpool inda take a halin yanzu a dukkan gasanni. Ko yanzu ya naɗe takalman sai ce na gama wannan kakan, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma ya ci kuɗin da aka biya shi. Tsakani da Allah, ko a ina ne za a je a yi shari'a, tabbas Salah ya ci kuɗin da aka bashi a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Amma ka san mu magoya baya, mutane ba ruwansu, ba su da godiyan Allah, su kullun da mun su kamusu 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 ne. Ka gane, na fahimci bayanin cewa tabbas ana buƙatar manyan 'yan wasa su taka rawar gani a lokuta masu muhimmanci, kamar gasar cin kofin zakarun tana Hero Turai karawansu da PSG, kamar gasar cin kofin Carabao wasan ƙarshe karawansu da Newcastle United. Amma kuma magana ta gaskiya shine, idan ka dubi waɗannan ƙungiyoyi, ko in ka dubi wannan ƙungiya ta Liverpool a waɗannan wasannin, ka tambayi kanka me ma tawagar 'yan wasan suka yi gabaki ɗaya. Dukansu ne, ba ma shi kaɗai ba, kowa da kowa ne. Van Dijk, Trent Alexander-Arnold, wasannin da ya buga, wanda bai buga ba ma shi kenan. Ba ma Conor Bradley dama dama su uku ne, Trent, Van Dijk da Salah. To dukansu a wasannin gabaki ɗaya ma menene tawagar ɗan wasan suka yi a daidai wannan lokaci? Idan kai waiwaye adon tafiya, ka dubi wasannin da Muhammad Salah ya ci Liverpool a wannan kakan, ƙwallayen sayin da suke da matuƙar muhimmanci, sai ka kama baki in ga maka. Kada mu tsaya muna wani dogon zance. Salah ya ce insha Allahu a wannan kakan, insha Allahu kofin gasar ajin Premier ba zai ji ko ina ba sai birnin Liverpool. Da aka masa tambaya shin yana sa ran gasar cin kofin Premier za ta zo, ya ce insha Allahu wannan kofi birnin Liverpool zai dira, kuma za su yi yunkurin ganin cewa sun kammala lashe wannan kofi nan ba da jima ba. Ka san zuwa 12 ga watan Afrilu, idan har lissafin ya tafi musu ta yadda suke so, suna iya girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier, kowa ma ya huta, a yi ban kwana da maganar fafutukar neman lashe wannan kofi gaba ɗaya. Sai dai a yi nazari akan wato jerin ƙungiyoyin da za su kare a wato mataki na biyar ɗin farko, don a samu ƙungiyoyin da za su dangana gasar cin kofin zakaru jimilla da ma na gasar cin kofin Europa da Conference a cikin sansanin Arsenal. Muhawarar Ballon d'Or da ake tafkawa. Fitar Salah a gasar cin kofin zakaru a matakin wasanni zagaye na 16 ya bashi babban matsala ƙwarai da gaske a wannan fafutuka da ake na neman lashe wannan kyauta ƙwarai da gaske. Maganar gaskiya, 'yan wasan da suka kai wasan dab da na kusa da na ƙarshe quarter final, wasan kusa da na ƙarshe semi final, wasan ƙarshe final a gasar cin kofin zakaru, mafi akasari su suke lashe wannan kyauta. Magana ta gaskiya, mu ga kan gaskiya, wani lokaci ma da yawa za ƙungiyoyin da suka lashe gasar cin kofin zakaru ne suke karɓar wannan kyauta. Sai dai idan an samu wata gasar cin kofi na wato ƙasashe, shine ke zama bambanci kuma tsakanin 'yan wasa tsakanin su wato a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanan suka nuna. Amma kuma Salah fitarsa a wannan gasan babbar kuma bayani a gare shi da kuma babban nakasu wato yunkurinsa na lashe wannan kyauta. Rafinha da su Lamine Yamal da sauran jerin 'yan wasan dama ne a gare su wajen ganin cewa sun ci gaba da jin zaren su a fafutukar neman lashe wannan fitacciyar kyauta a duniyar ƙwallon ƙafa a daidai wannan lokaci. Ka san me, mu ajiye bayani a Liverpool, mu karkare ta a ƙasar Spaniya, birnin Madrid da wato birnin Barcelona, saboda akwai bayanai masu ɗumi a wannan ɓangaren ko shakka babu. To mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Mutum na rikicin fa yanzu ya riga fara ɗaukan ɗumi. Amma kafin mu je ga matakin rikicin da ya fara ɗaukan ɗumi a sansanin jerin ƙungiyoyin guda biyu saboda kalaman wannan matashin ɗan wasa wato Lamine Yamal, bayanai dai wanda in muka fara daga babansa Luka Modric kenan a daidai wannan gabar. Tunda ka san Modric yana shekara 40 yanzu, Lamine Yamal yana shekara 17. Kaga ai ya haife shi ai. Babansa ne. Mahaifin ɗan wasa Lamine Yamal ma bai kai Modric shekaru ban ga maka. Bai kai shi ba. To, bayanan da suke fitowa kan Luka Modric a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sun bayyana cewa dan wasan yana son zama na ƙarin shekara guda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan Real Madrid ta kasance ƙungiyarsa wanda yake son zama a cikin ta ko a da yaushe, kuma ita ce ƙungiyar da a ko da yaushe, kamar yadda bayanai suka tabbatar, inda ta tunkare shi ta ce masa ga sabon kontragi, zai ci gaba da murza leda wannan ƙungiya, zai ci gaba da yunkuri na garin ya kare bajin wannan ƙungiya, ya ci gaba da tallafa mata. Ya ce gaskiya suna buƙatar gogewarsa. Dan ka san samun irin waɗannan dattawan yana da matuƙar muhimmanci a tawagar kowace ƙungiya ƙwarai da gaske. Don wannan dattijo yana taimaka ƙungiyar, duk da kana iya cewar kafafuwansa ba za su iya ba da abin da ake buƙata ba kamar yadda yake a shekarun da suka gabata, amma akwai yara wanda zai iya amfani da haƙarƙarinsu, shi ya taka rawa da wannan wato karsashi da suke da shi da kuma kuzari da suke da shi na murza wasanni, wanda shi ne abin da yake ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Amma a ko ina monita monita ne, Ko da zai kai shekara 60, in dai zai ɗaure kafansa ya saka gajeren wando, ka san monita monita ne ƙwarai da gaske. Ƙwallo in ya kira ta ma za ta zo a wani matakin, saboda ya kai ya kira ta ta zo, saboda irin rawar da suka taka a duniyar ƙwallon kafa, gudumawar da suka bayar, irin farin ciki da suka saka a zukatan magoya ba a duniyar ƙwallon kafa, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To mu ajiye wannan bayanai a daidai wannan gabar, mu dubi bayanai da suka shafi maganin wato tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Bayanan da suke fitowa sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid akwai wani matashin ɗan wasa mai shekara 19 da yake murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth, ɗan asalin ƙasar Spaniya, Dean Huijsen. Ɗan wasan bayanai sun tabbatar da cewa Real Madrid ta yi gagarumin yunƙuri, yawa ta yi gagarumin taku domin ganin cewa ta mallake shi. Nace to za su samu wanda zai mai gurbin Leny Yoro kenan yanzu. Yawa za su samu wanda zai mai gurbin Leny Yoro a daidai wannan lokaci kafin wata ƙungiya ta zo ta zuba wato ruwa a cikin yunkurin nasu, yanzu ya zama da cewa sun caɓa aiki kenan. To bayanan da yanzu nuna cewa Real Madrid ta riga ta gayyaci mahaifin wannan matashin ɗan wasa, ya dangana sassanin atisayen ƙungiyar wato Valdebebas, sun yi ganawa na musamman, an tattauna kan abubuwa daban-daban. Yawa nace eh gaskiya wannan yunkuri ne mai kan mai kyau. Dan in ka samu mahaifinsa kan ka riga ka same shi ana iya cewa, amma kuma hakan ba shi ke nufin idan wata ƙungiya ta zo take masa kai baba za mu baka kuɗi fiye da yadda kuɗin da Real Madrid suke maka ta yi, wallahi zai karɓa. Dan hidima ce ta kuɗi, sai dai idan Real Madrid sun dage kafin kowa ya ankara ya zama da cewa sun ɗauki ɗan wasan ya zama mallakin su shikenan. Amma abin da ya burge ni da shi shine ko matashin ɗan wasa ne, na kalle shi a karawar AFC Bournemouth da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wannan kakan, ya ma zura ƙwallo ɗaya a wannan karawa, wasan da aka doke Man U 3-0. Na kalli yaron kuma da na duba na kafafuwansa duka guda biyu suna aiki, hagu da damar duk suna da kyau. Shekaransa 19 a AFC Bournemouth take, ɗan asalin ƙasar Sifaniya, wanda ka sani mafarkin kowane ɗan wasa ko da ba a ƙasar Sifaniya ya fito ba ya murzali da wa Real Madrid wa Barcelona, balle a ce ɗan ƙasar Sifaniya. A duk lokacin da ɗaya daga cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi Real Madrid da Barcelona suka je suka daki kofansa suka ce kai ka zo, a radin Allah zai ɗauki jakar sai ce babu inda za shi sai waɗannan ƙungiyoyi ƙwarai da gaske. To shine inda bayani yake fitowa a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar. Hakan zai taimaka Real Madrid gaskiya, musamman idan ka dubi 'yan wasan ta ba Antonio Rudiger shekarar 30 da nawa yanzu, David Alaba yana 30 da nawa. Nan da ɗan shekara 2-3 Real Madrid dole za ta ɗauki jakukunan su ta jefa musu ta ce ku tafi ku ba mu waje. Mun gaji ya ishe mu haka. Maganar gaskiya ne. Gasar Real Madrid ita abin da ta kware akai kenan. Babu tausayi, babu tausayawa. Ba wani maganan wai kai mana ƙoƙari, ka mana ƙoƙari biyan ka muke. In lokacin ka kare za mu ga maka lokacin ka kare, mu ɗauki jakar ka mu baka ka tafi ka ba mu waje. Haka Real Madrid take. Kuma dama haka ya kamata a ci gaba da tafiyar da abubuwa a duniyar ƙwallon kafa, saboda ai kasuwa ce. Yawa in kana nan baka ba da abin da ake buƙata, kasuwa za ta mutu, saboda ba za a ci kofi ba, kuma kuɗaɗen da aka saba samu ba za a same su ba. To samun wannan dan wasa Dean Huijsen ƙwarai da gaske yana da matuƙar muhimmanci, musamman idan ka zo ka maka shi da Raul Asensio a ɓangaren tsaron bayan nan. Na gaya maka ka kulle ta kirim nan da shekara 10, saboda Asensio akwai kalaman da ya a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya ya ce kai shi fa yana ganin babu inda za shi a cikin sassanin Real Madrid nan da shekaru 10 yana nan a cikin sansanin ƙungiyar. Nace to ka ji magana ta gaskiya, ka kama gaskiya a daidai wannan lokaci. Kuma Real Madrid din bayanai sun tabbatar da cewa dama abin da take buƙata akan maganar dan wasan baya shine ta ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, mai ƙarancin shekaru, yana da gogewa na murzali da a wata babbar gasa a nahiyar Turai, yana kuma taka rawa a gurbin da yake bugawa. To kaga wannan Dean Huijsen din gaskiya idan ka kalle shi zaka gamsu da dukkan abubuwan da yake ɗauke da shi. Magana ta gaskiya kenan. Idan ka haɗa shi da Asensio, na gaya maka fa sai an yi da gaske. Raul Asensio ba sai ka san Asensio ai shi kan ba ruwansa. Yau babu abin da ya dame shi, yanzu zai kulle ka kawai kirif ɗan bala'in nan, kamar yadda ya dinga aiki a wannan kakar kuma yake ci gaba da aiki domin ganin cewa ya tallafa wa Real Madrid. To ba fatukar neman lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Wai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid koranta da Real Madrid ta a gasar cin kofin zakaru ya sa sun ji ba daɗi ƙwarai da gaske, saboda suna da mafarki na lashe gasar cin kofin zakaru ne su a wannan kaka, suna ganin cewa wannan shekarar ita ce shekarar su. Na ce aha, kun makaro ai yanzu ka wa makaru makaran an riga an wuce wajen ƙwarai da gaske a sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Amma kuma sai daga bani nake nazari nake hakan watakila yana iya taimaka musu a fafatukar kuma neman lashe gasar cin kofin La Liga. Ba ruwansu da wasannin tsakiyar mako. Wasa ɗaya ne kacal a gabansu yanzu a wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Copa del Rey kenan. In sun kai ma wasan ƙarshen sai ƙarshen watan Afrilu za a buga. Daga nan wasa ɗaya ɗaya za su dinga buga ƙarshen kowane mako har ƙarshen wannan kakan a gasar cin kofin mai La Liga ta ƙasar Spaniya. Idan sun jajirce Suna iya lashe wannan kofi, amma duk da haka ni zan gaya maka, Real Madrid da Barcelona su ne ƙungiyoyin da suke da wannan kofi a hannunsu a halin yanzu, idan kai la'akari da rawar da suka taka zuwa yanzu a wannan kakar ƙwarai da gaske. Kai kafin bar sansanin Real Madrid, Kylian Mbappe, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa, ya yi bayanai dangane da ƙungiyar ta ƙasar Faransa ko shakka babu. Ya bayyana cewa tabbas sun gana da Didier Deschamps, yawa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa a watan Satumba, kuma a nan ne ya gaya masa cewa ba shi da shirin danganawa ƙasar wato Faransa ya murzale da ƙungiyar, dan ya ce baya mataki mai kyau, baya taka rawar gani, babu hutu a jikinsa, ba shi da cikakkiyar lafiya. Ya ce da sun samu matsala da tun kai tsaye tun a farin farko ma ba zai ɗauki wa Didier Deschamps ba. In ya ce duk inda matsala take shi yana ƙoƙarin cire kansa ne, ba zai ma yi mu'amala da kai ba, saboda kada ya zama da cewa ka zo ka masa koma ba. Yace haka yake shi, in yana da matsala da kai baya ma kula ka. Yace shi yasa yake ci gaba da tafiya akan matakin da yake a halin yanzu, saboda babu wata matsala tsakanin su da Didier Deschamps mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa. Har Zinedine Zidane an masa tambaya akai, ya ce tabbas yana sanar da duk muhawara da ake tafka, bayanai da ake kawowa gabas da yamma, kudu da arewa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa na cewa Zinedine Zidane zai iya kama aikin ƙungiyar. Ai zai wuya idan ba shi zai karɓa aikin ƙungiyar ba a daidai wannan lokaci. To Arda Güler shi ma ɗan wasa ne wanda bayanai sun tabbatar da cewa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato menene sunansu, ƙasar Turkiya. Yawa, ƙasar Turkiya, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, bayanai sun tabbatar da cewa ya shirya amfani da matashin ɗan wasa Arda Güler na ƙungiyar ta Real Madrid a wasanni da za su murza a gasar cin kofin koci, a wasannin ƙasashe da za su murza, kamar da bayanan suka nuna. Kasan Arda Güler ba shi da mintuna ko kaɗan a ƙasan kafafuwansa a wasannin da ya murza ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a gasar cin kofin La Liga da sauran gasanni gabaki ɗaya. Bayanan sun tabbatar da cewa duk da rashin mintuna da ɗan wasan yake fama da shi Real Madrid, an bayyana cewa ɗan wasan zai taka wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Turkiya. Bara dai mu jira mu ga abin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Turkiya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kai mu dangana Barcelona, duk da na ga yanzu bayanai sun tabbatar da cewa mai horas da kocin shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Florentino Perez shine mutumin da ya je ya nema wa Barcelona alfarma, aka ɗaga musu kafa suka yi rajistar Dani Olmo. Haka dai rahotannin suka ce lokacin da ake tafka wannan muhawara na rajistar Dani Olmo, an bayyana cewa shine mutumin da ya ɗauki wayarsa ta hannu kafin a murzali da a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Spanish Super Cup, ya lalabi wato waɗanda suke da alhakin yanke wannan hukunci, yake a yi rajista wa Dani Olmo aka yi masa. Usman Bala na Barcelona zai ce maka dama su suke da gasar cin kofin La Liga, amma baka ga muhawarar da suke tafka yanzu da Javier Tebas, shugaban gasar cin kofin La Liga ba ne. Na gaya maka sai ka tausaya musu a daidai wannan lokaci, saboda abubuwa sun ɗauɗe a wannan ɓangaren. Ka san me, mu ajiye Real Madrid a gefe guda, ko in ce mu raba kafa, dan Lamine Yamal, matashin ɗan wasan Barcelona, yayi kalamai waɗanda suka ja hankali na, wanda wannan ya sa na koma da baya. Na dubi bayanan su Nura Wailari na ƙungiyar ta Barcelona, na dubi bayanan Alhaji Aliyu Sale Mahuta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, shi ma ya kaji muhawarar da suka tafka da sarauniyar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, sai ka gaji da dariya ngama. Billahi lazi. Na koma da ba na dubi bayanan su yaro mai zamani, duk magoya bayan Barcelona ƙwarin gwiwar su, na ƙara fahimtar ƙwarin gwiwar su bayan waɗannan kalaman da Lamine Yamal ya ce yanzu haka a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai su ne ƙungiyar da ya kamata a ce, ya ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ita ce ƙungiyar da ta kasance tana mataki mai kyau na lashe wannan gasan. Ya ce su ne ƙungiya na farko da suke da dama na lashe wannan gasa, kamar yadda Lamine Yamal ya tabbatar. Ya ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ita ce ƙungiya wanda su suke fito da nakasin ƙungiyar, ce sun fito da nakasin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, sun kuma wulaƙanta ƙungiyar a wannan kakan. Dan ka san duk inda aka alakanta gasar cin kofin zakaru babu wata ƙungiya da ake magana sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To shi yasa Yamal kai tsaye ya ce su suka wulaƙanta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan kakan fiye da kowa. Yace to dan haka suna da gagarumin dama na lashe wannan gasar. Saboda haka ya ce tabbas an kori ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Nace eh, tabbas an kori Liverpool. Shi yasa dan wasa ya ƙara jaddada cewa tabbas suna mataki mai kyau, kuma ba wai suna irin matakin da suka tsinci kansu ba ne a kakan da ta gabata a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Nace a wannan kan ko baka faɗa ba mun sani yaro, ko baka yi waɗannan kalaman ba mun sani, amma wannan bayanin nasa bayani ne da ya kamata a dube shi ƙwarai da gaske. Kalaman da ya na cewa tabbas su ne ƙungiyar da suka wato wulaƙanta Real Madrid, suka kuma fito da ainihin nakasin ƙungiyar a wannan kakan. A birnin Madrid ma gabaki ɗaya wannan kakar ba doke Barcelona ba. Abin ya matuƙar bani mamaki.
Naga sun doke Rayo Vallecano ci 2-1, sun doke Real Madrid ci 4-0, sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe, ko sun yi 1-1 da Getafe, sun kuma doke Atletico Madrid a birnin Madrid gaba ki. Naga suna cewa Yamal shine mai birnin Madrid ma yanzu. To kalamansa dangane da gasar cin kofin zakaru. Tabbas ba wata ƙungiya a gasar cin kofin zakaru da zaka iya gani ka ce ana jin tsoron ta kamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma kuma Barcelona ta wulaƙanta Real Madrid ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba a wannan kakan. Yanzu ana lissafin mataki na uku ne tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Amma babbar ƙungiya an santa da koyan hankali daga kuskuren da ta tafka a wasu wasanni wanda ta sha wuya. Amma matsalar za su ga maka Carlo Ancelotti ne. Kuma shine magana ta gaskiya shine wasannin duk da suke buga akwai na kasan da aka gani kamar yadda Barcelona take ɗaukan wannan daman ta yi amfani da shi, suna nan ƙarar a fili a cikin wasannin har yanzu da suke buga. Ban sani ba, wataƙila ya mai da Federico Valverde ya buga lamba biyu, ya amfani da Raul Asensio, wannan zai matuƙar rage aiki ƙwarai da gaske. Ya kamata 'yan wasan kuma su cire tsoro a zukatansu, sun san cewar gasar cin kofin zakaru ne. Amma Barcelona wata ƙungiya ne na daban a wannan kakan wanda fa tabbas tana da haɗari ko shakka babu. Da na ga wai kashi 44 na wasanninsu a wannan kakan sun zira aƙalla ƙwallo huɗu, na ce waɗannan mutanen suna da hatsari. Ka rabu da su kawai. Ƙwarai ku da gaske, ka rabu da su. Dangane da kyautar Ballon d'Or, matashin ɗan wasa Lamine Yamal ce bai ma damu da kyautar ba a daidai wannan lokaci. Bai damu da kyautar ba, amma kawai bayanin da ya sani shine ba sa tsoron kowa a gasar cin kofin zakaru, kuma sun shirya domin ganin cewa sun lashe wannan kofi gabaki ɗaya. Na ce kyautar Ballon d'Or yake in Rafinha ya ci bai damu ba, zai taya shi murna saboda rawar da ya taka a wannan kakan, yanayin sauyi da ya samu, guduma da ya bayar da sauransu. Na ce kaji ƙaramin su babban su, ba ma abin da ya dame shi a daidai wannan gabar. To a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona muke, dole kuma mu dubi bayani kan maganar raunukan yan wasa. Dan wasa Gavi, bayanai sun tabbatar da cewa Hansi Flick baya nazarin amfani da shi a gurbin dan wasa ma kasa da wanda ya samu rauni. Yana ganin dawowar Christensen zai taimaka domin a bashi mintuna ya taka wasa a cikin filin wasa ƙwarai da gaske, saboda nazarin da yake na yin sauye-sauye a wasanni masu zuwa. Zai amfani da Christensen a tsakiyar fili, zai amfani da Christensen a ɓangaren tsaron baya ta tsakiya. Ga kuma ɗan wasa wato Eric Garcia, wanda shi ma ka sani tabbas a wannan kakan ya taimaka wa Barcelona ta karɓi abubuwa da dama a hannun ƙungiyoyi da ta murza wasanni da su a gasar cin kofin La Liga da ma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Dan yanzu alamu suna ƙara nuna cewar wato ɗan wasa Inigo Martinez zai rasa karawa ƙwarai da gaske da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna saboda raunin da yake fama da shi, har ma Girona. Abin da bayanai suka tabbatar kenan a daidai wannan lokaci. Har yanzu dai babu wani sabon bayani kan maganar sauya wannan lokacin wasa da aka saka Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna a gasar cin kofin La Liga. 28 ga watan Maris, ranar Alhamis, ake sa ran za a fafata wannan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yau kuma rahotannin sun ƙara jaddada cewa gaskiya zai yi wuya idan har Rafinha da shi dawa dan wasa Ronald Araujo za su iya buga wannan kara saboda yanayin wasanni da ƙungiyoyin ƙasashen su suke da shi. Sai dai idan har za su watsar da wasannin ƙasashen, wanda ba shine lissafin da 'yan wasan suke ba a halin yanzu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To bara dai mu jira mu gani. Ga Hansi Flick ma ba da hutu, ya ce a tafi Aishar Holiya kawai, sai ranar Litinin mai zuwa za a haɗu a sansanin atisaye kuma a ci gaba da shirye-shirye na tunkaran wasanni ta hanyar da ya dace a gasar cin kofin La Liga da ma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Akwai sauran rikici a wannan kakan. Na ga maka in an dawo nan ne kakan ma za ta ɗauki ɗumi da kyau. Nan ne za a buga ƙwallon ga maka. Musamman a gasar cin kofin La Liga, Allah ina hango rikici mai nauyi a gasar cin kofin La Liga ƙarshen wannan kakan. Dan ina ga maka Real Madrid da Barcelona za a kai ruwa rana. Kwarai ku da gaske, kuma ina ganin wannan karan da za su yi a wasan hamayya na El Clasico zai zama kaman wasan ƙarshe ne a gasar cin kofin La Liga, dan duk wanda ya ci wannan karawan, musamman idan Barcelona ta dage ta ci wannan wasan, magana ya riga da ya kare. Kuma in suka ci gaba da tafiya akan matakin da suke a halin yanzu na samun nasarori a wasannin su, tunda wasannin idan ka duba zaka ga sauƙi sauƙi ne yawanci, kuma kungiyoyi ne wanda suka yi ta dokewa a wannan shekara. To fa wannan wasan da za a murza tsakanin su da Real Madrid, tabbas za a ɗebi ɗan kallo a cikinsa, kuma za a ba hamata iska tare da yin kare jini biri jini. Allah ya kai mu lokacin da rai da lafiya, shine addu'an mu kawai a wannan mataki. Ka san me, mu je gida mu yi bacci kawai. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.